A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da wannan rana. Fatan yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna muku fatan alkhairi, barkamu da wannan rana. Insha Allah yan uwa ma dai kamar kullum muna ɗauke da wani sirri mai matuƙar amfani, kamar yadda kuka mun rubuta muku akan cewa sirrin farin jini, zaka sha mamaki ƙwarai idan ka yi wannan sirri. Idan ya kasance zuwan ka wannan gidan Nasarawa TVNG, muna yi maka barka da zuwa wannan gida. Kada ka manta da ka daure ka danna mana wannan alama ta ja, ka tura yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirrin. Ka danna mana liking idan ka ji daɗin wannan bidiyo. Wanda ya kasance tsoho na gidan nan, to muna mishi barka da wannan rana. Yanda za ka yi wannan sirri ɗan uwa shine kamar haka: za ka samu man shafawa, ko ke ko mace ko namiji, kowa zai iya yi. In dai farin jini ake so, za ka samu man shafawa, ko wani irin man shafawa ne, in dai ana shafa shi a jikin fata, to za ka same shi, sai ka sa shi a gabanka, ka yi wurdin wato ainihin wannan aya da muka ɗora, qad shafa qad shagafaha hubban, qad shagafaha hubban. Za ka dinga karanta ta, sai ka karanta ta wato ainihin ƙafa 1000. Ga ta nan, qad shagafaha hubban. Za ka dinga karanta ta ƙafa 1000. Idan ka karanta ƙafa 1000, zama ɗaya za ka yi, ƙafa 1000 za ka karanta, ba wahala. Idan ka gama duk, idan ka karanta ƙafa ɗaya, sai ka tofa a cikin wato ainihin man shafawan, a cikin roba yake ko a hannunka ko kuma a wani guri ka tofa. Bayan ka gama wannan tofin da ka yi a ciki, to sai ka dame shi da hannunka, ya kasance ka duk tofin nan da ya kasance ka yi a ciki, to sai ka haɗe shi da hannunka ya dame, wato ainihin ka dama wannan man shafawa ya haɗe cikin shi. To insha Allah duk lokacin da ka yi wanka, kullum idan ka yi wanka, to sai ka dinga shafa a jikinka wannan man shafa. Bi iznillahi za ka ga farin jini na jama'a insha Allahu. Amma me, lokacin da idan hakan ya maka wahala kullum yanayin wanka, wani ba kullum yake wanka ba, to idan hakan ya maka wahala, to duk lokacin da ka yi wanka, to dan uwa sai ka ɗauki wannan man shafawan ka dinga shafawa a jikinka, yauwa. Amma me, lokacin da za ka shafa na fuskarka, lokacin da za ka shafa na fuskarka, to sai ka idan ka ɗebo man shafawan, to sai ka tofa wannan qad shagafaha hubban, ka tofa a jikin hannunka inda ka murza man shafawan kenan, sai ka tofa a jikin hannunka ƙafa bakwai, to sai ka shafa a fuskarka, na fuskarka kenan, yauwa. Haka za ka yi. In za ka shafa na fuskarka, sai ka tofa wato ainihin ƙafa bakwai a jikin hannunka tukunna sai ka shafa. Idan ka yi hakan, bi iznillahi za ka samu farin jini. In ka yi wannan sirrin dan uwa baka samu farin jini ba, to baka samu farin jini al'umma ba, to gaskiya jininka yana da nauyi, akwai wani sirri da yake jikinka gaskiya. To insha Allahu duk wanda ya yi wannan sirrin zai samu biyan buƙata bi iznillahi. A tura yan al'umma domin su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.